الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيارته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana mai albarka ta Juma'a, wacce ta yi daidai da ranar 26 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 4, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda muna karatu cikin Suratul Qasas. Wannan shine majalisi na biyar a cikin wannan sura, shine kuma na 26 a cikin wannan wata. A darasinmu na ƙarshe mun tsaya ƙarshen aya ta 25. Yau da izinin Allah ta'ala malam zai maimaita karatun aya ta 26. Akwai ayoyi guda biyu da suka rage mana a cikin gabar da ta gabata, wadda ya kamata a ce mun karasa ta tun ajiya, amma lokaci ya cin mana. To malam zai karanta wa'annan ayoyi guda biyu. Idan muka karasa su, insha Allah sai mu karanta ayoyi na gaba. Yau ba mu samu tambayoyi da aka rubuto ba, za ka kai tsaye za mu shiga cikin karatu. Malam zai karanta daga qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik, zuwa ƙarshen aya ta biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني أريد أن أنكحك إحدى بنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini. Wannan qala din ta mahaifin yaran nan ne guda biyu wanda muka yi maganar su a jiya, wanda a lokacin da Annabi Musa ya yi hijira daga Misra ya zo Madayana, ya samu 'yan mata guda biyu a gefen rijiyar da ake shayar da ruwa ko ake shan ruwa a wannan garin, wanda ya shayar musu da dabbobi, sannan ya je zauna a gindin wata itaciya. Bayan sun je sun gaya wa mahaifinsu abin da ya faru, sai aka aiko ɗaya daga cikinsu ta zo ta kira shi don a yi masa mukafa'a, a sakanka masa akan alkhairin da ya musu. Ta zo cikin jin kunya ta gaya masa cewa lallai babana yana kiranka domin ya sakanka maka tukuicin abin da kai na shayar mana da dabbobi. To shine ya taso ya biyo ta. Da ya zo ya ba wa mahaifinta labarin abin da ya faru, ya gaya masa abin da ya faru da shi da dalilin da ya sa ya yi hijira. To shine mahaifin nata ya ce masa kada ka ji tsoro, ce masa la takhaf najauta min alqawmi zalimi, ka tsira daga mutane azzalumai. To ɗaya daga cikin 'yan matan guda biyu sai ta ba mahaifinta shawara cewa ya ɗauke shi aikin kwadago, domin mafi alkhairin wanda za a ɗauka aikin kwadago shine wanda yake mai ƙarfi kuma amintacce. A iya nan muka tsaya.
Qala, to sai mahaifin ya ce inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini. Yace lalle ni ina so in aurar maka da ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa guda biyu. Yace uridu an unki haka, ina so in aurar maka, ai uzawwijuka, ina so in aurar maka da ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa guda biyu. A nan malamai suka fahimci sharɗantuwar waliyi a wajen ɗaurin auren mace. Dole ya zama mace waliyinta ne zai ɗaura mata aure, ba ita za ta ɗaura wa kanta aure ba. Dole waliyinta ne zai aurar da ita. Duk matar da ta aurar da kanta ba tare da waliyi ba, ta wannan auren nata ɓatacce ne. In banda a mazhabin Abu Hanifa, shi yana ganin idan mace ta mallaki hankalin kanta, ta kai baliga, kuma ta zama mace ce ta gari, tana da hankali, tana iya ɗaura wa kanta aure tare da shaidu, a samu shaidu ta bayar da kanta. Amma wannan kauli ne marjo, saboda hadisi da aka samu na cewa duk wanda ya aurar da duk matar da ta aurar da kanta ba tare da izinin waliyin ta ba, to auren ta lalatacce ne. Hadisi ne ingantacce, hadisin Aisha radiyallahu anha. Da haka ya ce zan aurar maka da ita a matsayin shi na waliyinta, zan aurar maka da ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nawa guda biyu. Ya nuna su, ya ayyana su. Wasu na cewa ta iwa akwai wasu 'ya'yan, sai ya ayyana guda biyu ko wasu guda biyu daga cikinsu. Wasu kuma na cewa a ta iwa su biyun ne. To sai ya ba shi zaɓi, ya ce to zai aurar masa da ɗaya daga cikin 'yan matan nan guda biyu, 'ya'yan nan nashi guda biyu. قال القرطبي، إمام القرطبي رحمه الله تعالى، فيه جواز أرض الولي بنته إلى الرجل الصالح. Yace a nan akwai nuna halaccin waliyi ya bijiro da auren yarsa zuwa ga wani mutum da ya gani cewa mutum ne nagari. Shi uba ko waliyin mace ya ga wani mutum wanda yake nagari, ko saurayi ne ko mai aure, ya gamsu da nagartarsa, ce to ina so zan aurar maka da yata. Akwai halaccin wannan, babu laifi a musulunci. Yasa lamba ya ce ai waliyin mar'a, ana nufin waliyin ita matar, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya aikata wannan lokacin da mijin Hafsa yarsa ya rasu, bayan ta kare ta kaba, ya bijiro da aurenta zuwa ga sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar bai ce komai ba. Sannan ya wuce wajen Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ya ce bai da buƙatar aure a lokacin. Da ya koma gida ya zauna kuma, sai manzo Allah ya aiko yana neman aurenta. Shine da ya haɗu da sayyidina Abubakar, ya ce ka tambaye ni ko zan aure yarka, na shiru na ƙyale ka. Ya ce ai ka bani haushi, gara ma Usman da ya ce baya so, amma kai da kai shiru ɗin nan kafi bani haushi. Sai ce abin da ya sa na yi shiru, kar in ce ina so, na ji manzo Allah yana faɗar abin nan, yana bani shawaran yana son aurenta kenan, kar in ce ina so kuma ya zama mun yi takara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma na ji yayi shiru da maganar, kuma ina gudun ko ya zama ya fasa, ni kuma in ce bani da buƙata, kuma daga baya manzon Allah ya zo ya ce ya fasa. To kaga in ya ce ya fasa ne zan iya shiga kenan, shi yasa na yi shiru ban ce komai ba. To kaga hikimar da ta sa bai yi magana ba. To wannan abin da muke so mu fahimta a nan shine kaga waliyi ne amma ya bijiro da auren yansa ga sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, saboda ya yarda da nagartarsu. To uba zai iya yin wannan. A shari'ar musulunci ma mace tana iya bayar da kanta ga namijin da ta ga cewa mutumin kirki ne, ta yadda da nagartarsa, ta fito ta ce tana son ya aure ta, ba laifi. Kamar yadda wata mata ta zo wurin manzon Allah ta ce tana son manzon Allah ya aure ta. Manzon Allah ya kalle ta ya ga bata yi masa ba, sai ya shiru bai ce komai ba. Wasu daga cikin sahabbai, wani daga cikin sahabbai ya ce in shi baya so, shi yana son aurenta, kuma manzon Allah ya aura masa ita. Kenan mace tana iya fitowa ta nuna wa namiji tana son shi, ba laifi ba ne idan ta gamsu da nagartarsa, ta ga cewa mutumin kirki ne, mutumin ne nagari, ba laifi akan wannan. Dan ta yi haka ba ta yi wani abu na kaskantar da kanta ba, ta yi koyi da sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shine nan yake cewa wa hazihi sunnatun qa'ima, ce wannan sunna ce wadda take tsayayya tabbatacciya. To a nan faɗin sa inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini, da kuma can gaba da za mu zo mu karanta fadar Annabi Musa da zai ce zalika baini wa bainak, suka ce an samu al-ijab wal qabul, shi ya bayar, shi kuma Annabi Musa ya karɓa. Amma magana mafi kyau a nan bai bayar ba, cewa ina so, uridu an unki haka, cewa ina son in aurar maka, Baya nuna aurarwa. Ba a yin siga da wannan. Ba za ka zo sigar aure ba ka ce wa wakilin ango, ka ce masa ina so zan aure maka da yata kaza. Ba haka za ka faɗa ba. Cewa za ka yi na auren maka da ita, ko na baka ita, na auren maka da ita, ba ina so zan auren maka ba. Misali yanzu idan mutum ya ce wa matarsa ina so zan sake ki, ta saku? Ba ta saku ba. Ya ce ina so zan sake ki, to wannan baya nuna ta saku, sai lokacin da ya ce ya sake ta, lokacin ne ta saku. To haka nan da ya ce yana so zai auren masa da ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa guda biyu, siga ba ta tabbata ba a nan, daga baya ne za su yi siga, amma nan yana gaya masa abin da yake so ya yi har ya je ta bakinsa. Sannan kuma sai ya ba shi zaɓi. Sai ya ba shi zaɓi kenan, ya ba shi zaɓi tsakanin matan guda biyu. Bayan da zaɓin kuma akwai yalwatawa a ciki, inda ya ce masa auri wannan, ta iwa ya zama waccan tafi masa, ka san namiji, ta iwa inda ya ce wannan zaka aura da shi kuma sai ga waccan tafi masa, ko in ya ce wannan zaka aura sai ga sai ya ce to na baka zaɓi. A cikin bayan da zaɓi akwai yalwatawa, an yalwatawa mutum ya zaɓi abin da yake so ya darje, shi yasa ya ce na baka zaɓi tsakanin 'ya'yan nan nawa guda biyu. Sannan nan malamai suka ce akwai nuna halaccin ɗaura aure akan al-mubhama, amma ijaban la qabul, ijaban la qabul. Malamai suka ce ina ne karatun yake tashi? A ina ne karatun yake tashi?
إني أريد أن أنكحك
A karatun da yake tashi cikin salula ne, ka kashe shi don ka takura mun ma zaman nan da kake wurin nan, ka ɗauki hankali na sosai sosai. Malamai suka ce akwai nuna halaccin aurar da mace wadda take mubhama, amma wajen ijab banda qabul, wajen ijab banda qabul, ma'ana wajen bayarwa ka ce na baka ɗaya daga cikin ‘ya'yana, ba laifi in mutum ya haka, amma a wajen qabul wanda zai karɓa dole sai ya ayyana wacce daga cikinsu. Kun gane? Misali mutum ne yana da ‘ya'ya guda biyu, da ya da kanwa. To zai iya cewa mutum na baka ɗaya daga cikin, na baka auren ɗaya daga cikin ‘ya'yana guda biyun nan. To amma shi mai karɓa dole ya ce to na karɓi auren kanwar ko na karɓi auren yayar. In an yi haka auren yayi. Kun gane? Amma ya ka samu ibhami daga ɓangarorin guda biyu, auren bai yi ba. Misali ce na auren maka ɗaya daga cikin ‘ya'yana guda biyu, shi kuma ya ce to ni kuma na auri ɗaya daga cikinsu. Kaga shi yayi ibhami, shi ma wannan yayi ibhami, to auren bai yi ba a haka. Sannan in an samu ibhami daga wajen mai karɓa, shi ma auren bai yi ba. Misali ce na aurar maka wato ‘yata wanci, ya kira sunanta ya ce na aurar maka ‘yata Aisha, shi kuma sai ce na karɓi auren ɗaya daga cikin ‘ya'yanka. Kaga bai ce Aisha ba, alhali yana da ‘ya'ya da yawa. Ni kuma na karɓi auren ɗaya daga cikin ‘ya'yanka, auren bai yi ba haka, auren bai yi ba. Dole sai ya ayyana wacce ya karɓa. Amma in an samu ayyanawa ta ɓangarorin guda biyu, shi aka fi so. Na auren maka da ‘yata Aisha, ni kuma na karɓi auren ‘yarka Aisha, to wannan yafi. Amma idan an samu ibhami ta ɓangaren mai bayarwa ba laifi, ce baka na auren maka ɗaya daga cikin ‘ya'yana, shi kuma ya ce to na karɓi auren Aisha, to yayi wannan. Ina fatan fahimta. To kaga a nan suka fahimci wannan. Kaga ya ce ihda ibnatayya hataini, shi kuma ya karɓi auren ɗaya daga cikin su. Da haka kenan ba laifi dan an aurar da wajen bayarwa an samu ibhami, amma wajen karɓa dole a samu ta'ayini. So da wannan baya nuni zuwa ga halaccin aurar da ya mace ba tare da izininta ba. Duk da Imamu Malik ya kalli zahirin ayar, ya nuna halaccin aurar da ya budurwa ba tare da izininta ba, ya yi hujja da wannan ayar kuma ya kalli zahirin ayar ne. Amma malamai suka ce zahirin ayar, ko kuma malamai suka ce a cikin ayar babu dalilin da yake nuna halaccin aurar da ya mace ba tare da izininta ba. Shi saboda ta iya ya nemi izinin nata, ta iya kafin ya ce zan auren maka ya nemi izininsu, sun nuna sun amince, sannan sai ya ce to zan auren maka ɗaya daga cikin ‘ya'yana guda biyu. Ko kuma ya kalli ita wannan mai maganar mai cewa ya babana ka ɗauke shi aikin ƙwadago, shi mahaifin ya fahimci da take son shi, ya ga alamar tana son shi, ta yadda da shi. Kida idan ka fahimci tana son shi ta yadda, ko ba ta yi magana ba, in dai ka fahimta tana son shi, to kana iya auren mata da shi.
Domin a cikin maganganunta akwai alamun nuna ƙauna da soyayya. Ta zo gurinsa tana jin kunya, kuma ta zo tana ba babanta shawaran a riƙe shi a gidan, a ɗauke shi aikin ƙwadago. To kaga wannan ta'iwa ta nan baban ya gano cewa tana son shi. To amma dan ya yalwata masa sai ce to na zan auren maka ɗaya daga cikin 'ya'yana guda biyu, kenan ya zaɓi guda daga cikinsu. To duk wannan muna fahimtar sa ƙarƙashin wannan gabar. Yace zan auren maka da su ala an ta'jurani samaniya hijaj, akan kai mun aikin kwadago na shekaru 8, ai ala an tar'a ghanami samaniya sinin, akan kai mun kiwon dabbobi na tsawon shekaru 8. Cewa aikin da zai yi masa kiwon dabbobi ne, an fahimci wannan ne kawai a cikin siyakin karatun, amma babu inda aka ayyana dabbobi zai yi. An ce dai kwadago, ba a san wani aiki ba ne zai yi, dako ne zai yi, noma ne, ba a sani ba. Amma a cikin siyakin karatun an kawo maganar shayar da dabbobi an ka, to shi yasa malamai sai suka fahimci kenan aikin da za a ɗauke shi shine kiwon dabbobi. Amma ba a samu Qur'ani ya nuna kiwon dabbobi zai yi ba, ba a samu wani hadisi ya nuna na manzon Allah ya nuna cewa kiwon dabbobi ne zai yi ba. Amma malamai daga siyakin suka fahimci cewa kwadagon da za a ɗauke shi shine kiwon dabbobi. Shi yasa a nan malam ya ce ma'ana ala an tar'a ghanami samaniya sini fa in atmamta ashran fa min indi. Idan ka cikanke shekaru 10 to wannan daga wajenka ne. Ai fa in tabarra'ta bi ziyadati sanataini fa huwa ilayka. Idan kayi aikin tabarru'i, wato kayi aikin neman lada ƙari akan wanda ya wajaba akan ka, ka ƙara shekara 2 suka cika 10, to wannan daga wajenka. Wa illa fa fi thamani kifaya, in ba haka ba shekaru 8 din ya wadatar a matsayin sadakinta. Wa ma uridu an ashqa alayka, kuma ba na nufin in tsananta maka. Sai malai ya ce bi ilzamika bi itmamil asharati, ta hanyar tilasta ka cewa sai ka cika shekaru guda 10. Idan aka ce ya cika 10 kamar an tsananta. To amma abin da malamai suke cewa babu tsanantawa ko da shekara 10 aka faɗa, babu tsananta. Domin idan an fahimci cewa shekaru 10 sun fi 8 tsanani, to ai za mu ƙara fahimtar cewa to ai shekaru 8 sun fi 6 tsanani. To me yasa ba za a dawo 6 ba in ba a san a tsananta? Me yasa ba za a dawo 4 ba? Ya ce 4, me yasa ba za a dawo 2 ba? To kaga ba wannan mashakka din ba ana kallanta ba ne ta fuskar shekaru. Faɗin sa ba na so in tsananta maka, suka ce wannan yana nuna wato yadda yake son ya kyautata mu'amala da shi. Wato yana son ya nuna masa cewa baya so ya tsananta masa wajen mu'amala da shi. A mu'amalar da za su yi da juna zai yi ƙoƙari ya ga ya sassauta masa, ya tausaya masa. Domin mun san halin mutane, idan mutum ya ɗauke ka aikin kwadago, wasu daga cikin mutane to suka mai da kai kamar wani ƙwarya-ƙwaryan bawa. In kai ɗan jinkiri na awa 1 ko kai ɗan jinkiri na minti 5, ba za a tambaye ka ba mai ya janyo jinkirin, ya kamata a maka uzuri, bai kamata a maka uzuri ba. To za a tsananta maka, za a ce za a yi maka hukunci, za a yi maka kaza, saboda kayi abin nan jinkiri na minti 10, minti 20, minti 30, ba tare da an tambaye ka meye uzurinka ba, kuma an gamsu da uzurin ko ba a gamsu ba. Wasu suna yin wannan. Haka kuma idan ka sa mutum aikin kwadago aka samu wani dan kuskure ya dan lalata wani abu, sai a ce sai ya biya. Wannan shi ma tsanantawa ne. Kuma ba wani dan bashi damar Yahuda, wani ma ko sallar juma'a baya son yaran shi su je, wai shi ya ɗauke su kwadago su je sallar juma'a ma yana jin bakin ciki, sun bata masa lokaci. Wata rana muna noma a ƙauye, da azahar ta yi ƙarfe 1 sai na yi kiran sallah. Kuma ka san can su sai ƙarfe 2:30 ake kiran sallah, kuma ka'ida ne a wajen noma da an yi kiran sallah an gama noma, shi kenan an saki ma'aikata. Duk da ƙarfe 1 ta yi a daji za a hau saman icce can sama tsallen gina, sai na samu kalgo ya hau can sama sai rera kiran sallah ƙarfe 1, ma'aikata kowa sai ya ɗauki abin noman shi ya ce to shi kenan lokacin saki yayi. A wancan kiran sallah ba sallar ƙwarai wace, wancan sallar ya izala ce. To sai suka yi ta jin haushi na akan wannan. Ce a ni fa ban ce a saki aiki ba, ni fa kiran sallah nake wa ƴan uwana ya izala su yi sallah, amma ba wanda nace ya ajiye aiki. To kaga su wato kamar a tsaya a yi sallah ma suna ganin abin nan, a tsaya ma a yi sallah. Akwai lokacin da in ana aiki mutum ya ɗauki 'yan manoma suna aiki, wai sai dai a je ana sallah da guda da guda, guda ya je ya yi sallah ya dawo, shi ma wancan ya je ya sallah ya dawo, dan kara ajiye gaba ɗaya aje a yi sallah Mintin nan 20 ko 15 da za a bata, to an bata aiki, ba za a je a yi jam'i ba. Yan barema sai dai kai kaɗai ka je ka yi noma. Ku haƙuri, na fi ba da misali da ƙauye, dan a ƙauye na abin nan, wancan ya je yi noma ya dawo, wancan ya je noma ya dawo. In ma hura za a sha, sai dai wancan ya je ya sha hura ya dawo, wancan ya je ya sha hura ya dawo. Ba za a je tare a sha hura ba. Haka wajen sallah, eh, wajen sallah ba za a je a yi sallah tare ba, sai dai wancan ya je ya sallah ya dawo, wancan ya je ya sallah ya dawo. To wannan tsanantawa ne wajen mu'amala da mai aikin kwadago, akwai tsanantawa ana. To shine a nan yake gaya masa, to ni bana nufin zan tsananta maka a cikin wannan mu'amalar. In baka da lafiya zan ƙyale ka ka huta, in ka gaji zan barka ka huta. Haka kuma in an samu wani abu na kuskure za a ƙyale ka, za a yafe masa, a kawar da kai. In an samu wani jinkiri, duka wannan ba za a kama shi ba. Wannan shine adabul mashaqqa din, ina fata an fahimta. Ba wai cika shekarun 10 ba shine mashaqqa. To ma uridu an ashqa alayka, bana nufin in tsananta baka. Satajiduni insha Allah min as-salihin, ya ce da sannu zaka same ni in Allah ya so daga cikin nagartattun mutane, mutanen kirki. A nan sai ya ce insha Allah, akwai nuna wajabcin istisna'i idan zaka faɗi wani abu a gaba ka ce insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Duk abin da zaka yi ka ce insha Allah. Shi yasa ce satajiduni insha Allah min as-sajidin. Yuridu bis salah husnul mu'amala, abin da yake nufi da nagarta shine kyautata mu'amala, walinul janib, da kuma wato sassauci. Zai same shi mutum mai sassauci a halinsa, wato a halin da zai nuna masa, zai nuna masa hali da yake tare da sassauci. Da haka a nan da yake cewa satajiduni insha Allah min as-salihin, baya ba tsarkake kansa yake yi ba, babu wani abu da yake nuna tazkiya cewa ya tsarkake kansa. To abin lura a nan, aikin da zai yi na kiwon dabbobi shekaru 8 ko 10, idan ka kalla sai ka ga kamar mahaifin ne za a yi wa aikin ko? Alhali kuma wannan aikin shine sadakin yarinyar. Alhali sadaki ana son ya zama mallakarwa, mallakar ita yarinyar. To ya za a yi wa babanta aiki kuma ya zama sadakinta? To ta ina ita ta moru da wannan sadakin? To shine malamai suka ce ai aikin da zai yi na shekara 10 ɗin nan ita zai ɗauke wa nauyin. Da yan ba da ya yi kiwon na shekaru 10 ba, ita za ta yi kiwon. Wannan kiwon da jan ruwan duk ita za ta yi. Ita za ta je ta yi kiwon su a daji, ita za ta je ta yi mai, ta jawo ruwa ta ba su ruwa, ita za ta yi kaza. To wannan wahalar da aka ɗauke mata da wannan kwakwar da aka ɗauke mata, wannan shine matsayin mai, matsayin sadaki. Shine inda za ta amfana. Za ta yi shekara 10 tana zaune hankali kwance, ba wahala ba abin nan. To wannan shine a matsayin sadakinta. Da ka kaga ashe sadakin zai koma ne zuwa gare ta, domin in bai yi aikin ba to ita ce za ta sha wahala ba uban ba. Kaga amfanin sadakin yana koma ne zuwa gare ta. Da haka har yanzu dai sadakin nata ne. Qala Annabi Musa ya ce, qala ya'ni Musa, ce yana nufin Annabi Musa, zalika baini wa bainak, ya ce wannan tsakanin ni da kai ne. Ai hadha shart alladhi anta zakarta raditu bihi, wannan sharadin da ka ambata na yadda da shi. Wa qad tamma fi ma baini wa bainak, kuma na karɓa da haka wannan hulɗar ta tabbata tsakanin mu da kai. Ma'ana ya karɓi auren kuma zai yi aikin. Ayyamal ajalaini qadaitu fala udwana alai, kowanne daga cikin ajalin guda biyu na cika to babu wani abu na zargi ko ta'addanci a kaina. Ay ayyul muddataini athani abinna athamani aw athamani aw al-ashru addaitaha abinna addaituha laka fala isma wala haraja alai. Kowanne daga cikin mudda din ta lokaci guda biyu na bayar, sawa'un 8 ɗin ne ko 10, to fala isma wala haraja alayya, babu laifi kuma babu zunubi, babu laifi a kaina. Wallahu ala ma naqulu wakil, shi kuma Allah akan abin da muke faɗa wakili ne, ai hafizun yuraqibuna, mai kula ne kuma yana lura da abin da muke aikatawa. Wa ya'lamu ma ta'aqadna alayhi, kuma ya san abin da muka kulla wannan hulɗar a kansa. To abin da halin yake nunawa a zahiri, sun kulla wannan yarjejeniyar ne ba tare da shaida ba. Haka muke fahimta a zahiri, sun kulla wannan yarjejeniyar ba tare da me, da shaida ba. Ashe ana iya kulla yarjejeniya ko ta kasuwanci ko ta kwadago ko wani abu ba tare da shaida ba idan an amintu da juna. Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wa liyattaqillaha rabbahu wa la taktumu shahada. Amma mu a shari'ar mu akwai abubuwan da dole sai da shaida.
Akwai hulɗar da in za a kulla ba a yarda ba a ce Allah shine mai shaida, dole sai an kawo shaidu, kamar ɗaura aure. Ɗaura aure za a yadda a ce to mu da kai kawai mu ɗaura shi kenan Allah ya shaida, ba za a yi wannan ba. Mu a shari'ar mu dole in wajen abin da ya shafi ɗaura aure ne to dole sai da shaidu, akalla mutum biyu adalai. Sannan idan aka yi ɗaurin aure ba tare da shaida ba, to wannan ɗaurin auren baya isarwa a shari'ance, baya isarwa. Sannan malamai suna fahimtar cewa ashe kuma yana halatta ka ƙulla wata yarjejeniya da mutum, idan ya tambaye ka shaida ko ya tambaye ka wakili, ka ce Allah ne shaida, Allah ne wakili. In ya yadda, ya yadda da imanin ka, yadda bisa haka, to babu laifi akan wannan, matuƙar ba ɗaurin aure ba ne ko kuma abin da ya zama dole sai an samar da shaida. Sai dai abin da ake jin tsoro ga wanda zai kafa Allah a matsayin shaida kuma ya zo ya saba, to ana ji masa tsoron azabar da za ta biyo baya. Da haka duk wanda ya san ya kafa Allah a matsayin shaida, ce waye shaidun ka, ce Allah, ko ce to je kana yarda, to kai ƙoƙari wannan alƙawalin ka cika shi, kar a samu kuskure. Da ana ji maka tsoron in aka samu kuskure ko sakaci ta ɓangaren ka, irin hukuncin da Allah zai maka. A lokacin Bani Isra'ila, manzo Allah yana ba mu labari a hadisi wanda Bukhari ya fitar da shi, hadisin Abi Huraira, wani daga cikin Bani Isra'ila ya ramci dinari 1000 a wajen wani dan uwansa, bai san shi ba. Ce waye shaidar ka? Yace Allah. Allah ya ishe mu shaida. To waye zai baka lamuni? Waye zai zane maka abin nan, mai sunan shi, wanda zai baka garanti, wanda zai baka garanti? Yace Allah ne zai masa, ya ce Allah subhanahu wataala. Kike sai ya ɗauka ya bashi, ya ɗauka ya tsallaka ruwa ya je kasuwancin sai sana'ansa, sun sa lokaci, da lokaci yayi ya dawo domin ya kai wa mai kuɗi kuɗinsa, sai ya samu jiragen ruwa duka sun tashi, ba jirgin ruwan da zai hau ya tsallako. To sai ya samu wani kututturen ice, sai ya faskara shi, ya kwakware shi, sai ya zuba kuɗin ciki, daman zinari ne, ya zuba su a ciki. Sannan ya rubuta wasiƙa ya sa cikin kwalba, ya sa cikin abin nan ɗin, ya haɗa icen ya ɗaure ya jefa cikin teku. Ce Allah kai na kafa a matsayin shaida, ka isar da wannan saƙon zuwa ga mashi. Mutumin ya zo bakin ruwa ranan amsar kuɗi yayi, ya yi ta jira, duk jirage suka zo babu bawan Allah nan. Shikenan zai koma sai ya ga wani kututturin icce a gefen ruwa, ya ce to bari ya ɗauki wannan iccen ya kai gida ko abinci a faskara a yi da shi. Zai ɗauki iccen ya tafi ya kai gida, da aka fasa sai aka samu zinarin a ciki da wannan wasiƙar. Ya buɗe ya karanta ya ga abin da mutumin ya rubuta. Washe gari sai mutumin ya samo jirgin kuma ya hawo ya taho wurinsa da wasu dinarin 1000. Ya zo ce ga kuɗinka. Ce wallahi ya haƙuri, jiya na yi ta neman jirgi ban samu ba, wannan shine jirgin farko da na samu. Shi ne ce baka aiko saƙon ba a jiya? Ya ce kai da na ce maka ban samu jirgi ba. Ya ce to ka je wanda ka ba wa saƙon ya kawo, ya kawo. To kaga amana ta kowane ɓangare kenan. Kaga in wani ne sai ya shiru ya ƙi faɗin ya samu kuɗin dan a ƙara masa wani dinarin 1000, amma sai ya ce saƙonka ya iso. To wanda shi ke nuna maka amanar mutanen da. Yanzu Allah yake ba mu labari don mu zama masu riƙo da amana, masu cika alƙawari, musamman idan ka kafa Allah a matsayin shaida, to kai ƙoƙari ka ga wannan abin da alƙawarin da kai ka cika shi. Yace ga wata fa'ida, ya ce hazihi ko abin nan dallat hazihi al-aya, wace wannan ayar ta yi nuni ala jawazin nikahi bil ijara, akan halaccin yin aure da kwadago, kai aikin kwadago a matsayin sadaki ya halatta, kai wa mace aikin kwadago a matsayin sadaki. Ki qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce huwa amrun qad qarrarahu shar'una, wanda wannan wani al'amari ne wanda shari'ar mu ya tabbatar da shi, shari'ar mu ya tabbatar da wannan. Qultu, mai tafsiri ya ce sabata fi Sahih al-Bukhari, ya tabbata a Sahih al-Bukhari, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam zawwaja ahada ashabihi bima yahfazu min al-Qur'an. Manzo Allah ya aurarwa ɗaya daga cikin sahabbansa mace da abin da yake hardace da shi na al-Qur'ani. Abin da yake hardace da shi na Alkur'ani ya je ya koya mata shine sadakinta. To kaga ai wannan wani aiki ne zai yi mata, ba dukiya ce ya ɗauka ya bata ba, zai koya mata Qur'ani ne a matsayin sadaki. Da haka in aka yi rajajjeniya akan duk wani abu mai amfani da za ka yi wa mace a matsayin sadaki, ta yarda ka yarda, to wannan kuma ya halatta. Sai insha Allah gaba na gaba, falamma qada Musa al-ajala.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا، قال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في بقعة مباركة من شجرة أن يا موسى.
في البقعة المباركة من الشجرة.
في بقعة المباركة.
في البقعة.
في البقعة مباركة من شجرة أن يا موسى.
Kowannensu yana da alif da lam. Fil buqa'atil mubarakati min ash-shajarati an ya Musa. Fil buqa'atil mubarak.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في
Fil
في البقعة المباركة من شجرة أن يا موسى.
مباركة من الشجرة. Mubarakati min ash-shajarati.
من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Na'am.
وألق عصاك.
Wa an alqi asak.
وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيداء من غير سوء واضمم يدك إلى أسلك يدك في جيبك تخرج بيداء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب.
Na'am.
فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Na'am.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. وأخي هارون هو أفصح مني لسانا. وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Na'am.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعلكما سلطانا فلا يصلون إليكما.
Wa naj'alu lakuma sultana.
ونجعلكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكم الغالبون.
Lafazin al'ajala yana nufin al-mudda al-muttafaqu alaiha. Anastu ma'ana absartu. Jazwatin ay qit'atin min al-jamr. Wato muddar da aka ittifaki a kanta. Anastu absartu na hango, qit'atin min al-jamr shine wani, wato wani garwashi na wuta. Tastalun ay tastadfi'una shine ka ji dumi maganin sanyi. Usluk adkhil shine ka shigar. Rid'an ay mu'inan shine mataimaki. Sana shuddu adudaka ay nuqawwika bi akhika, za mu ƙara maka ƙarfi da ɗan uwanka. Yace falamma qada Musa al-ajala, a yayin da Annabi Musa ya ƙare ajalin, ya ƙare ajalin al-ajala, ya ƙare ajalin nan aka kawo shi ma'arifa. Lokacin da Annabi Musa ya ƙare, wannan shi yake nuna idan mutum ya kama wani aiki yana yi wanda kuma aka ɗiban masa lokaci, to ya yi ƙoƙari ya ci gaba da yin wannan aikin har ya ƙare, kar ya zama mutum mai yi da fasi.
Mai yi da fashi. Ka sa hannu a wannan aikin kwantara na shekara 2, ka fara shekara 1 ka fasa, ka je ka sa hannu a wancan aikin shekara 3, ka yi shekara 1 da rabi ka fasa, ka je can. Ba a son irin wannan. Ana son idan ka yi ɗauki yarjejeniya akan aiki kuma ya zama Allah ya sa maka albarka a ciki, to mutum ya ta yin aikin har ƙarshe. Sai na Umar yana cewa duk wanda aka sa masa albarka a cikin wani aiki, to ya ci gaba da yin sa, kar ya canza shi. Magabata idan mutum ya fara hardan Qur'ani, to baya shigaltuwa da neman wani ilimi ko ya bar wannan ya koma neman wani ilimi sai ya hardace shi. Haka suke. Ya mutum ya fara harda, to hardan zai sa wa hankali, ita zai sa a gaba, sai ya ga ya kawo ƙarshe ya haddace Qur'ani, sannan ya shigaltu da wani abu. Amma mutum ya shigaltu da harda, ya ci rabi sai ya bari kuma ya ce to yanzu hadisi zai, shi ma ya tafi sai ya ci rabi sai ya bari ya ce to yanzu luga zai. To sai mutum kaga ya rarraba hankalinsa kashi-kashi, nan ɗin bai samu ba abin da yake so, nan ɗin bai samu abin da yake so. Abin da ka sa gaba, ka yi ƙoƙari ka ga ka kawo ƙarshen shi, sannan kuma sai ka sa wani a gaba. In mutum yana haka, sai ka ga mutum ya samu nasara a rayuwarsa. Shi yasa ne Musa da ya kama wannan aikin bai bar shi ya kama wani ba sai da ya kawo shi ƙarshe. Shine Allah ya ce falamma qada Musa al-ajala, a yayin da Annabi Musa ya ƙare ajalin, ai al-muddatul muttafaqa alaiha, ya kai ƙarshen muddar da aka yi ittifaki akan ta. Qala ibn Abbas, ibn Abbas ya ce qada akmalaha wa awfahuma, ko akmalahuma wa awfahuma, ya kawo ƙarshen muddar mafi kamala, mafi cika, ya'ani 10 sinin, to yana nufin shekaru 10, ma'ana sai dai shekaru 10. Wannan malamai sun faɗa ne gini akan abin da aka sani na halayyar Annabi Musa, mutum ne mai karanci, mutum ne mai cika alkawari. Shi yasa aka gina akan wannan aka ce shekara 10 yi, amma babu dalili wanda ya nuna shekara 10 yayi ko 8 yayi. Bal ma a cikin abin da zahiri yake nunawa a cikin ayoyin, in ka bibiye su, alamu suna nuna 8 yayi. Domin na farko za ka fahimci shakuwarsa zuwa ga sanya koma Misra. Me dalili? Za mu gani a gaba ta gaba wadda za mu karanta. Wato yana gama ajalin, ko kuma wannan gaba da ma da ya karanta, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahli, yana gamawa bai tsaya ya bata lokaci ba sai ya ɗauki iyalinsa za su koma Misra. Wanda ya nuna shekarun da ya ɗin nan ya shaku da garinsu. To wanda ya shaku da gari yanzu, ko ma'aikaci ne yake aiki a ma'aikata, yan shekarun nan guda biyu da suka yi saura ya ritaya, sai kaga ya matsu, yana ya matsu. Shekaru guda biyun da suka yi saura, sai kaga ya gaji, ya matsu, yana Allah Allah lokacin ya kare, saboda yana son ya koma abin nan garinsu da zama. To kaga wannan yana nuna shakuwarsa da garinsu inda ya baro, wanda kuma ya nuna ɗabi'ar ɗan adam duk inda yake to zaka samu yana son garinsu, yana son ƙasarsu, yana da wannan son ƙasar da kishin ƙasar. Annabawa an same su da wannan. Da haka wannan son ƙasa da son garinku da kishin garinku ɗabi'a ce, ba a zargin mutum akan wannan. To wannan yana nuna to wanda duk yake da wannan shakuwar da ƙasarsa ba zai tsaya ya ƙara waɗancan shekara biyun ba. Sannan tun daga wajen karɓan yarjejeniyar sai da ya ce ayyamal ajalai ne qadaitu fala udwana alai, kowane ajali guda biyun na kawo ƙarshensa to babu zargi a kaina. To kaga tun a nan yana ba da isharar takwas ɗin zai yi. Kun gane wannan? Shi yasa wasu malamai suka ce takwas ne yayi, amma jumhur na malaman tafsiri sai suka yi duba da halinsa na karamci da cika alkawari, suka ce a 10 yayi. Amma dan an ce takwas ɗin yayi, babu wurin abin zargi a kansa, tunda takwas ɗin su ne wajibi a kansa, waɗancan guda biyun kawai tabarro ne. To da ya ƙare ajalin, Allah bai bayyana mana wani ajali ba ne, takwas ɗin ne ko 10 ne. Wasara bi ahlihi, kuma ya ɗauki iyalansa ya tafi da su. Aka haɗa da wawun wannan ya nuna, aka ce wasara ya nuna bayan ya gama kiwo ya ɗan yi kwana 2 kafin ya ɗauki iyalansa. Wannan shi da abin da wawun ɗin nan take nunawa. Ba a ce falamma qada Musa al-ajala sara bi ahlihi, inda haka aka faɗa sai ce yana gabawa kawai sai ya bar gari. Amma da aka sa wawun ya nuna ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya bar garin. Wasara bi ahlihi, kuma ya ɗauki iyalansa ya tafi da su. Ai wa masha bi zawjatihi musafiran biha ila watanihi al-asli, ya ɗauki matarsa ya tafi da ita zuwa ga mazauninsa na asali Misra, wanda shine Misra. Ya tafi da wa bi ahlihi, ya tafi da iyalansa. Wasu malamai suka ce ita kaɗai ce, su ne wanda suke da ra'ayin ba a ɗaura aure ba sai da ya ƙare aikin kwadagon. Suka ce ba a ƙare aure, wato ba a ɗaura auren ba sai da ya ƙare aikin.
Sannan aka ɗaura. To amma abin da malamai suka fi rinjayarwa, tun daga lokacin da ya yadda da yarjejeniyar, ya sa hannu ya ce ya yadda, aka ɗaura auren kuma ya zauna da matarsa. Wannan shine abin da zai fi nuna faɗin wa ma uridu an ashqa alayka ɗin can za ta yi aiki ana. Amma ya za a ce wa ma uridu an ashqa alayka, sannan a barka kai shekara 10 ko 8 kana aikin kwadago, kana aiki, kana gauranci, kuma an ce ma uridu an ashqa alayka? Saukin shine mai abin nan, a aura maka matarka, kafin ka dawo daga gida daga daji ta tafa maka tuwo, ta yi kaza, ta yi kaza. Shine adabul mashaqqa din, shi da rashin mashaqqa. Shi yasa malamai suka rinjaye da tun lokacin da ya yadda sai aka daura auren, haka ya zauna da matarsa. To nan da aka ce wasara bi ahlihi, ya nuna tare da iyalin nashi, wataƙila har da yaya. Wataƙila wannan damiri na jam'in yana nuna wataƙila akwai yaya ko ma wasu masu hidima tare da shi. Shi yasa aka ce wasara bi ahlihi. Masu ra'ayin cewa a'a, matar ita kaɗai ce, bayan ya gama aikin ne aka ɗaura aure ya taho da matarsa ita kaɗai, to nan bi ahlihi ɗin nan suka ce girmamawa ne. Wato kawa ya kira ta ya ce wa matarsa umkuthu, ku zauna, saboda ya nuna girmamawa a gare ta. To sai suka ce wannan girmamawa ne. A Suratul Naml har muka yi ƙarin bayani cewa ya halatta mutum ya girmama matarsa, ya ce mata suwanci, ya kira ta da zamiri na jam'i, babu laifi akan wannan. Sannan a nan muna fahimtar cewa ashe idan mutum ya aure mace, to yana da ikon ya tafi da ita duk inda ya ga dama. An gane wannan? Shi ke da iko, ba ita ce za ta ce a dole ita nan za a zauna. Kasa akwai mata musamman na Arlit, idan mace ya aure mace sai ta ce ita ba za ta bi shi garinsu ba, ta sai dai ta zauna a nan. To shari'a ta ce duk inda mijinki zai zauna can zaki je ki zauna, sai fa idan ta sa sharaɗi tun wajen ɗaurin auren. Idan ta sa sharaɗin cewa to zan aure ka amma da sharaɗin nan zan zauna, idan ka gama aiki ka yi ritaya ba zan bi ka garinku ba, to in yayi da wannan sharaɗin shikenan, almu'minuna ala shurutihim, ba zai saba wannan sharaɗin ba. Amma in ba a yi da wannan sharaɗin ba, to ka'ida wadda aka sani a musulunci, wadda ita ce asali, idan mutum ya auri mace to duk inda zai koma za ta bi shi. Mun fahimci wannan ƙarƙashin wannan ayar. Wasara bi ahlihi, haka ya ɗauki iyalinsa ya tafi da su. Kaga mahaifin bai da izinin ya ce a ba za ka tafi da 'yata ba ko kaza ko kaza. To da suka tafi, anasa ay ra'a, sai ya hango min janibi turi nara, can a gefen rafi, a abin nan, a gefen dutse, dutsen Tur, sai ya hango naran, ya hango wata wuta. Suna tafiya cikin duhu ga sanyi, to sai ya hango wuta daga nesa. Qala li ahlihim kuthu, sai cewa iyalansa ku zauna, ku zama a nan, inni anasu nara, ni na hango wuta, la'alli atikum minha bi khabar, mai yiwuwa in zo muku da wani labari daga wajen wannan wutar. Malamai suka ce ya bata hanya ne, wazalika li annahu dalla tariq, saboda hanya ta bace masa, kama taqaddama ma'ana fi surati Taha wan Naml, wanda ya gabata a suratu Taha da kuma suratu Naml. Yace da haka zan samo labarin inda hanya take, au jazwatin minan nari, ko in samo wani garwashi na wuta, wani icce mai ɗauke da wuta, ay qita'atin min aljamr, wato wani yanki na garwashi, la'allakum tastalun, domin ku ji dumi, ay tastadfi'una biha min albardi, domin ku ji dumi daga wato sanyi da kuke fama da shi. Wanda ya nuna annabawa tun kafin annabta suna fuskantar irin ababen da 'yan adam suke fuskanta na jin sanyi da sauransu, ko mutum ya ɓace hanya da kuma alamun ba su san gaibi ba. Annabawa ba su san gaibi ba tun kafin a aiko su, haka ma bayan an aiko su ba su san gaibu ba. Sannan kuma a nan ana nuna mana wani ladabi na tafiya. Idan kuna tafiya tare da mutane, to sai wani mutum zai tafi ko ya ɗebo ruwa ko ya yi kaza, sai ya ce maka tsaya a nan. To wurin nan da ya barka kar ka gusa, kar ka gusa daga wannan gurin. Wurin nan da ya barka idan ya je yau abin da ya yi nan zai dawo. To idan ka gusa daga wannan gurin to za ka ɓata, shi ma kuma zai ɓata, domin idan ya dawo inda ya barka nan zai dawo. Idan ka bar gurin yanzu bai san inda kake ba, kenan za ku yi ta neman juna ne. Da haka idan mutum ya ce tsaya a nan har in dawo, to wurin nan da ya barka kada ka gusa har sai ya ji ya dawo. To in ana haka ba za ka ɓata ba. Amma idan zai ce tsaya a nan ka bar gurin yanzu ka ɓata. Wata rana mun tafi wajen dawafi tare da mahaifina, Allah ya ji kanshi da rahama. To mun zo mana Safa da Marwa, sai kishirwa ta dame ni. Ta ce mashi ni kishirwa nake ji. Sai ce to bari ya samu min ruwa in tsaya nan. Da ya tsaida ni jikin wani dan gimshiki kawai dan karambani sai na bar gurin.
Wurin kalle-kalle na sai na bar gurin. Ai ko bacewa ne, hera ne kwana 3 ba a gani ba. Lokacin haka ina matashi, akai ta nema. To kaga wannan yana nuna maka ashe barin gurin da aka barka yana sa ka bata. Inda na tsaya gurin nan, dan shi in ya dawo nan zai neme ni, amma ni da na bar gurin kaga yanzu bai san inda zai gani ba. Ni ta yawo ina neman shi, shi ma yana nema na. To wannan ladabi ne a wajen tafiya. In aka ce tsaya a nan, to kada ka bar gurin. Shi yasa ya ce musu umkuthu, ku zauna a nan, kar ku tafi ko ina, dan na hango wuta, zan je in nemo muku labari ko in zo muku da wani kankashe na wuta domin ku ji dumi. Sannan wannan yana nuna kuma abin da yake ƙara tabbatar da wannan magana da na yi yanzu shine hadisin na Aisha. Hadisin Aisha lokacin da ayar ya tafi ya barta, da ta je neman abin wuyanta da ta yadda, wanda har ya janyo hadisatul ifki ɗin nan. Kissa ce sananniya inda aka zarge ta ita da Safwan. Ai ta je neman abin wuyanta ne da ya faɗi, da suka zo sai suka ɗauki haudar suka ɗora akan raƙumi suka tashi suka tafi. Sun ɗauka tana ciki, lokacin tana ƙarama ba ta da nauyi, sun ɗauka tana ciki, ashe ita ta fita ba ta ciki. Suka tafi suka yi nisa, da ta zo ta daina ta hanga ba ta hango su ba. Me ta yi? Su ce nan za ta tsaya sai sun dawo. Duk inda suka je ba su ganta ba, nan za su dawo. Da aka sai ta kwanta a nan, ta ɗan lulluɓe da mayafinta, tana jiran dawowarsu. Lokacin sai ga Safwan da ya zo ya ganta, ya ɗauke ta da raƙumi ya je ya kai ta. Daga nan munafikai suka fara jita jita, dama haɗa baki suka yi kaza kaza kaza. Kissa tana nan cikin Suratul Nur. To a nan mai muke so mu fahimta? Kaga Nana Aisha tana da wannan fiqhu, shi yake nuna maka malama ce. Da ta zo sai ta kwanta a gurin, bata bar gurin ba. Inda ta bar gurin da bata za ta. Sannan muna fahimtar yadda Annabi Musa yake kyautata mu'amala da iyalinsa. Ce im kuthu inni anastu nara, ya kira su da girmamawa, sannan zai je ya nemo musu wuta, ya nemo musu labari, ya nemo musu wuta da za su yi maganin sanyi. Irin yadda yake kulawa da su, yake haba haba da su. To haka ake so namiji ya zama mai kulawa da iyalinsa. Manzo Allah yake cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairun ku shine mafi alkhairun ku ga iyalinsa. Idan ana son a gane nan cikin mu waye yafi alkhairi, to shine a bincika a gano waye yafi kyautata wa iyalinsa. Idan ni ne to ni ne, idan ba ni ba ne to ba ni ba ne. Yace wa ana khairukum li ahli, ni ne mafi alkhairun ku game da iyalina. Kyautata wa iyali da yalwata musu da kuma mutunta su da kimanta su da darajanta su, wanda shine alamar cewa kai mutum ne mai alkhairi, kai mutum ne nagari, kai ne mafi alkhairi a cikin al'umma. Sannan yana da kyau ga wanda yake son yayi wani abu mai muhimmanci to ya sanar da iyalinsa, musamman in zai tafiya ko zai tafi wani guri ko wani guri mai haɗari ko zai wata tafiya, to ya sanar da iyalinsa. Shi yasa ya ce musu ku tsaya nan, zan je in nemo muku wuta. Kaga zai gaya musu abin da zai je yi. Wannan ma mutunta iyali ne. Idan za ka yi bulaguro ka gaya mata, kuma in ka je ka gaya mata me za ka je yi. Za mu je bulaguro, akwai wani aiki da za mu je mu yi kaza, za mu je ɗaurin aure ne na abokina, za mu je kaza kaza ne, ka gaya mata abin da za ka je yi. Wanda yana daga cikin kyautata mu'amala. Annabi Musa ya karantar da mu wannan. Bai ce ku tsaya nan sai na dawo ba, sai ce ku tsaya nan zan je in nemo muku labari ko in samo muku wuta. Sai ya gaya musu abin da zai je yi a cikin tafiyar tashi. Muna gane wannan? To wani zaka samu yanzu zai bulaguro ma ko matar bai sanar da ita, sai dai ta gaina ta shiri lafiya bulaguro zan yi, ina za je ba zai gaya mata ba, mai zai je ba zai gaya mata ba. To wannan babu kyautatawa. Wannan kuma babu al-mu'ashara bil ma'ruf da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Duk mai irin wannan game da iyalinsa to babu mu'ashara bil ma'ruf ta tare da shi. Yana mu'amaltar iyalinsa ne a matsayin baiwa ko yar aiki ko kaza ko kaza ko kaza, ba a matsayin mace mai mutunci mai kima mai daraja da Allah ya ce a darajanta ta. Sannan akwai nuna riko da sababi baya kore tawakkali. Riko da sababi baya kore tawakkali. Zai je neman wuta maganin sanyi, zai je nemo labari, duk wannan akhdhu bil asbab ne, la yunafi tawakkul. Riko da sababi baya kore tawakkali. Falamma ataha, lokacin da ya zo wajen wutar, nudiya min shati ilwadi al-ayman, sai aka kiraye shi daga gefen rafi ta sashen dama, ay min janibil wadi, daga gefen rafin, mimma yali aljabal, daga inda yake biwa jikin dutsen, an yaminihi, daga daman shi Annabi Musa. Aka kiraye shi aka ce an ya Musa inni ana Allah, Ya Musa, ni ne Allah rabbul alamin, ubangijin halittu. Ana akwai nuna tabbatar da magana ga Allah subhanahu wataala, cewa Allah yana magana. Daga cikin siffofin Allah akwai alkalam, kuma Allah yana magana da sauti da harafi. Wanda shine aqida ta Ahlus sunna. Wannan magana da muka karanta ga ta da harufa aka rubuta ta. Sannan kuma Annabi Musa ya ji maganar Allah, wani ya nuna maganar Allah, Allah yana magana da sauti, ba kamar da asha'ira suke cewa maganar Allah wato maganarsa wani wasfun ne qa'imun bi nafsihi, wata sifa ce da take tsaye a ransa shi Allah. Shi Allah baya magana a ji sauti, sai dai kawai shi mala'ika ya gane mai Allah yake nufi. Kaman kurma ne ka zo ya haka ya haka ya haka, ka gane me yake nufi, sai ka zo ka faɗi abin da Allah yake nufi. Wai duk wannan wahayin ana abbara abin da yake cikin ran Allah ne, abin da Allah yake nufi shine suke zuwa suna abbara mana da yaran da za mu gane. Amma ba wai Allah yana magana da sauti ko harafi ba, wannan gurɓatacciyar aƙida ce. Allah yana magana da sauti da harafi kamar yadda muka fahimta a nan. Ya ce masa an ya Musa, ya kai Musa, inni ana Allah, lalle ni ne Allah wanda wato zukata suke begensa, suke shauƙin bauta masa, suke bauta masa tare da ƙauna da kaskantar da kai da girmamawa, shine al'ilah rabbul alamin, ubangijin halittu. Wannan kuma rububiyya ne, an nuna uluhiyya da rububiyya, shine abin bauta kuma shine ubangijin halittu baki ɗaya. Akwai rububiyya amma, shine ubangijin dukkanin halittu. Akwai rububiyya khassa wanda yake keɓanta ta ga wasu mutane na musamman, ya ba su kulawa ta musamman. Allah shi da ubangijin halittu. Yace wa an alqi asaka, kuma ka jefar da sandarka. Wannan ya nuna al'adar Annabi Musa yana tafiya da sanda, sunnarsa ce, sunnarsa ce yawo da sanda, tafiya da sanda. Kuma tafiya da sanda yana da muhimmanci sosai, musamman in zaka yi dan bulaguro ko zaka yi tafiya mai nisa, ya zama akwai wani dan abu a hannunka, akwai wani abu a hannunka, ko wata sanda, ko wata bulala, ko wani takobi, ko wani abu irin wannan a hannunka. Kar ka tafi hannu rabbana idan zaka yi tafiya. Kuma wani ya nuna sunnarsa ce Annabi Musa shi ne yawo da sanda. Har Allah ya tambaye shi a suratu Taha, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Yana dogara a kanta in zai tsaya ya huta, ya dan gida a kanta, sannan yana karkado ciyawa ko ita kunnuwan itace da ita ga dabbobinsa, kuma yana da wasu abubuwan amfani da yawa da yake da ita. To Allah ya ce jefar da wannan sandar. Falamma ra'aha tahtazzu, a yayin da yaga tana girgiza tana motsi da sauri, ka annaha jannun, ka ce dai ita wata macijiya ce, wato karamar macijiya ɗin nan mai yawan motsi. An kira ta jannun saboda yawan motsinta, wani guri aka kira ta su'uban saboda girmanta. To da yaga tana motsi da sauri, walla mudbiran, sai ya juya yana mai bayar da baya, walam yu'aqib, bai waiwayo ba, bai dawo ba, saboda tsoro na ɗabi'a, wanda shi yake nuna wato annabawa suna samun wannan ɗabi'a ta tsoro. Ɗabi'a su irin ɗabi'a ce ta ‘yan adam. Ɗan adam idan ya ga abin tsoro zai tsorata, wanda shi ne ɗabi'ar ɗan adam. Idan ya ga abin tsoro zai tsorata. To wannan tsoron baya kore imani ko tawakkali ko kaza ko kaza. Lokacin da ka ga abin tsoro ka firgita, ko wani ya maka kaza ya kai zabura, ta kai wani akwai tsoro, ba tsoro ba ne, ɗabi'a ce, ɗabi'a ce wannan, ba abin tsoro ba ne. Lokacin da muka zo suratul namli har ma na yi bayanin nau'ukan tsoro wanda ake da su. Akwai wanda yake zama shirka, ko wanda yake zama haram, akwai kuma wanda yake na ɗabi'a ne. Annabi Musa ya tsorata, walam yu'aqib, ya juya baya a guje ba tare da ya dawo ba. Allah ya ce ya Musa, ya kai Musa, aqbil, fuskanto, wala takhaf, kada ka ji tsoro, innaka minal aminin, lalle kai kana daga cikin amintattu. Ya ce masa aqbil wala takhaf, ce masa aqbil na akwai nuna soyayya, fuskanto, dawo gurina, wala takhaf, kada ka ji tsoro. Kuma an gaya masa wannan dan a tabbatar da shi, a samar masa da natsuwa. Yace innaka minal aminin, kai kana daga cikin amintattu, ba abin da zai same ka, ka kwantar da hankalinka. Shi yasa ake buƙatar kwantarwa wanda ya tsorata da hankali, ba wai a ƙara tayar masa da hankali ba. Sannan wannan sanda da aka bashi ko aka sa shi yadda ita ta zama macijiya, dan kamar ana bashi horo ne, saboda an san akwai wannan takara da za ta faru tsakanin shi da mutanen Fir'auna.
Idan bai saba ganin wannan ba, idan aka zo za a yi takarar da mutanen Fir'auna, lokacin da yadda sandar suka bazama a guje, shi ba guduwa zai. To kaga za a ce kai ka zo da sihiri, ka wannan ka zo da su sun zo da sihiri, kai ka zo da mu'jiza, kuma an ce yadda sanda ka yadda sanda kuma ta zama macijiya, kai ma ka ruga a guje. To kaga ai ba za a abin nan ba. Amma a fara bashi training tun daga yanzu, kaga yanzu ya ruga a guje, to gobe idan ya ga ta sake zama maciji zai gudu? Ba zai gudu ba. Kaga wannan kamar an bashi horo ne. Da aka zo za a yi takara da masirtan Fir'auna kuma yadda sandar, kaga bai ji tsoro ba a lokacin. To duk wannan shimfiɗa ce aka yi masa saboda abin da zai faru nan gaba. Allah ta'ala ya ce wasuluk ya daka ko usuluk ne, usuluk ya daka fi jaybika, kuma ka shigar da hannunka a cikin wuyar rigarka, takhruju bayda'a, hannun za ta fito farasal, min ghairi su'in, ba tare da wata cuta ba. Ci taqaddama al-kalamu fi haza, magana akan wannan ya gabata fi suratai Taha wan Naml. Wancan muka ce wasu na cewa har hannun yana haske kamar hasken walda, muka ce babu dalilin da ya nuna wannan. Hannun da zai fito fari tas ko ba tare da cuta irin ta zabaya ba ko wani abu, hannun zai fito fari tas, amma ba a nuna cewa yana haske ba, cewa yana haske yana kyalkyali, wanda babu dalili akan wannan. Wadmum ilayka janahaka min ar-rahabi, sannan aka ce ka hada hannayenka, ka tattara hannayenka zuwa gare ka, min ar-rahabi, saboda tsoro. Ki qala Mujahid, Mujahid ya ce min al-faza'i, saboda tsoro. Qala Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce umira alaihi salam idza khafa min shay'in an yadumma ilayhi janahahu min ar-rahab, sai aka umurce shi idan ya ji tsoron wani abu to ya hada hannayensa haka ya rungume saboda tsoro. Wa huwa yaduhu, wanda shine hannayensa, an kira shi fukafukai saboda hannuwa suna zama kamar fukafukai ga tsuntsu. Fa idza fa'ala dhalika dhahaba anhu ma yajiduhu min al-khawf, idan ya aikata haka to abin da yake ji ɗin nan na tsoro zai tafi. Wa rubbama ista'mala ahadun dhalika ala sabil al-iqtida, bala ce su da dama ma wani zai iya aikata haka yana mai koyi da Annabi Musa, a matsayin koyi da Annabi Musa. In ya tsorata fa wada'a yadahu ala fuadihi, sai ya dora hannunsa akan zuciyarsa, qalbihi, fa innahu yazulu anhu ma yajiduhu, abin da yake ji ɗin nan na tsoro zai iya gushewa, aw ya khiffu, ko ya sassauci, tsoron ya rage insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda. Wa bihi thiqa, a bai zama akwai siqa tare da shi, to akwai yarda har cikin zuciyarsa a lokacin da zai a samu siqa. Ka duba tafsirin Ibn Kasir ya ambaci wannan daga Ibn Abbas. Amma dai abin da yake shine sahihi, wannan mu'ujizar ko in ce wannan ayar wani al'amari ne da yake banta ga Annabi Musa, shine Allah ya ba wannan falalar. A duk lokacin da ya tsorata da ya dora hannunsa akan kirjinsa sai tsoron ya gushe. An gane ko? Amma mu tana iya ka dora ya gushe, ta iya ba zai gushe ba, kai ba a baka garanti ba. Kuma tajriba ta nuna haka. Ni na sha tsorata in dora ya ki gushewa. To kaga tajriba ta nuna tana iya yiwa ya gushe, tana iya yiwa ba zai gushe ba, ya danganta. Amma ɗabi'a ce ma za ka ga ɗabi'ance idan mutum ya tsorata sai ka ga ya dafe ƙirji ko in ya tsorata, kamar ɗabi'a ce wannan. Amma ba a ba mu garantin cewa dan ka tsorata ba in ka dafe ƙirjin ka tsoron zai gushe. Wannan abin da yake banta ga Annabi Musa, wannan abin da dalilai suke nunawa kenan, ko abin da waƙi'i yake nunawa. Tunda inda abu ne tabbatacce ga kowa da kowa, to ya kamata duk wanda ya tsorata yana ɗora hannunsa sai tsoron ya gushe. Mun fahimta? Yace fa zalika burhanani, ya ce wa'annan guda biyun wasu hujjoji ne guda biyu. Wal burhanani, hujjojin guda biyu, al yadu wal asa, su ne hannu da sanda. Dalilani wadihani, dalilai ne guda biyu a bayyane, min rabbika, daga Ubangijinka, an sidqi nubuwatika, da suke nuna gaskiyar annabtarka, ila Fir'auna, ka tafi da su zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi, da manya-manyan majiya daɗinsa, innahum kanu fasiqin, lalle su sun kasance fasikai ne, ay kharijina an ta'ati Allah azza wajal, masu ficewa ne daga da'ar Allah subhanahu wataala. Wannan ya nuna annabawa ana karfafan su da hujja, ana karfafan su da mu'jiza, domin in sun zo da abin da suka zo da shi a gaskata su. Ba za ka zo ka ce ni annabi ba ne a gaskata ka, dole sai ka zo da wani abin ban mamaki wanda watakila ma za su kalubalance ka kaɗai ya rage mana. Watakila ma za su kalubalance ka, mutane su ce in ka isa ka kawo mana kaza, kuma annabin ya yi musu wannan abu don su yarda cewa shi annabi ne. Annabawa ana karfafan su da mu'ujiza domin a gaskata su. Kuma a wajen aiko annabawa da Allah yake yi ko manzanni, Tausasawa ne ga halittarsa. A duk lokacin da suka lalace, sai ya aiko musu manzo da zai gyara su. Shi yasa Allah ya aiko Annabi Musa zuwa gare su, saboda su mutane ne fasikai. Lokacin da suka fasikance, wasu suka kafirce, wasu kuma suka zama fasikai, sai aka aiko Annabi Musa domin ya saita su akan hanya. To wannan tausayawar Ubangiji ne gaba da halittunsa, gaba da bayansa. Idan sun ɗauko hanyar lalacewa, sai ya aiko musu masu gyara. Shi yasa a cikin kowace shekara 100 wannan al'umma ta manzon Allah, Allah yana aiko wanda zai zo ya sabunta musu addini. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce, rabbi inni qataltu minhum nafsa, ya Ubangiji na, lalle ni na kashe musu rai, ai alqibti, na kashe qibdiyin nan. Fa akhafu an yaqtulun, ina jin tsoron su kashe ni, su kashe ni biha iza ra'auni, in sun ganni su kashe ni da wannan rai din da na kashe. Wa akhi Harun, kuma ga dan uwana nan Haruna, huwa afsahu minni lisanan, shi ya fi ni fasahar harshe. Annabi Harun ya ce wa akhi, wasu suka ce ai dan uwansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, wasu suka ce a uwa ɗaya ne, saboda ce ya ce ya bin umma la ta'khuz bi lihiyati, su ce ai uwarsu ce ɗaya. Amma magana mafi ƙarfi, uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ce ba su da ya bin umma baya nufin cewa ai uwa ce suka hada. Kana iya cewa mutum dan uwata, ta yi wa uwa kuɗe uban kuɗe, amma ka ce dan uwata, ya kai dan uwata, saboda uwa ta fi tausayawa yaro, shi yasa ake dangantawa a babi na tausayawa sai a kira janibin uwa. Ya ce to ya fi ni fasahar harshe, ai audahu bayanan, ya fi ni iya bayani a haskake. Fa arsilhu ma'iya, ka aike shi tare da ni, rid'an, a matsayin mataimaki, ai waziran wa mu'inan, wanda zai zama mai ƙarfafa ni, wanda zai taimake ni, wazirina, yusaddiquni, domin ya gaskata ni, in na faɗi magana ya tabbatar da ita domin a gaskata. Yusaddiquni fi ma aquluhu wa ukhbiruhu, ya gaskata ni a cikin abin da zan faɗa kuma zan bayar da labari. Inni akhafu an yukadhibun, domin ina jin tsoron su karyata ni. Malamai suka ce dalilin da yasa ya ce Annabi Harun ya fi shi fasahar harshe, wasu suka ce wai lokacin da yake ƙarami ya kona harshensa da garwashin wuta. Wannan Isra'iliyat ne. Wai ya kama gemun Fir'auna, Fir'auna ya ji kwacewa ya kasa kwacewa, da ya ja ya ja ya ƙwace sai ya faɗi. To shine ya ce to shi bai yarda ba, wannan shine mutumin nan da aka ce zai ƙwace mulki. To shi da aka ce a kawo dabino da garwashin wuta, aka aji dabino da garwashin wuta, da ya ga wuta ta fi haske sai ya ɗauka ya sa a baki, sai harshen shi ya ƙone, sai zama baya iya faɗar wasu kalmomi da kyau. Wannan duka Isra'iliya ce. Abinda malamai suka tabbatar, ɗabi'arsa ce da Allah ya halicce shi. Allah yana halittar mutane, wani ya fi wani iya magana, wani ya fi wani ta'abiri, iya magana. To shi ya fahimci yayansa ya fi shi iya magana da salon zance da fasahar harshe. Shi ya sama har ya addu'a ya ce wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Har ya addu'a akan wannan. Annabi Harun dan uwansa ya fi shi fasahar harshe. To kaga wannan ita ce alminna al-kubra, kyauta mafi girma da wani zai yi ma wani. Shi Allah ya ba matsayin annabta, amma sai ya roki Allah a ba kanansa, a ba yayansa ko kanansa ne aka ba shi. Kuma kaga ashe duk kyautar da dan uwa yake wa dan uwa ba taɓa yin irin wannan ba. Alfarma da dan uwa yake wa dan uwa ba taɓa irin wannan ba. Shi ya roki Allah a bashi matsayin manzanci kuma aka bashi. Sannan akwai nuna al-isti'ana bil ghairi fi da'wa, neman taimako da wani a wajen da'awa. Aka ce da'awa dole sai an haɗa hannuwa. Laraba suna cewa yadun wahidun la tusfiq, hannu ɗaya baya taɓi, dole sai an haɗa shi. Da muhimmancin ƙungiya, a haɗu a yi ƙungiya, wannan ya zo da ƙarfinsa, wannan ya zo da mulkinsa, wannan ya zo da kuɗinsa, wannan ya zo da iliminsa, wannan ya zo da, a haɗu a yi ƙungiya domin ya haɗa addini da da'awa. Akwai buƙatar haɗa kai. In ka koma gefe kai kaɗai, ba lallai ka iya yin abin da ya kamata ba. Haka shi ma wancan iya koma gefe shi kaɗai. Mun gane wannan. Shi yasa ya nemi taimakon ɗan uwansa da ya kama masa akan harkar da'awa. Kuma yana nuna fasahar harshe tana da tasiri ƙwarai a wajen da'awa, wajen a karɓi magananka. In ka iya magana, kana da salon magana, to yana taimakawa wajen a fahimce ka kuma a karɓi abin da ka zo da shi. Kenan ana son shi ma salon zance da iya magana. Sannan akwai nuna falalar Annabi Musa akan ɗan uwansa a yayin da ya ikirari cewa ɗan uwansa ya fi shi salon magana, ya fi shi fasahar harshe. Ba kowa ba yake yadda ya ce wani ya fi ni, ko ka san ya fi ka sai ka ki yadda. Har cikin malamai, malami ne ya san wane ya fi shi, amma ba zai iya faɗa ba, saboda yana ganin in ya faɗa ya kaskanta. To kaga Annabi Musa yana da wannan falalar da ya san dan uwan shi ya fi shi iya magana, to sai ya gaya wa Allah cewa ya fi shi iya magana, Da haka aiko shi tare da shi domin ya ƙarfafa shi. Aya ɗaya ta rage, amma ba za mu iya ƙarasa ta ba. Idan muka zo darasi mai zuwa za mu tashi daga kanta, sanashuddu aduduka bi akhika insha Allah. Ita kanta wannan da na tsaya akan ta tana dan buƙatar ƙarin bayani. In mun zo ma ƙarasa insha Allah sai mu ci gaba. Gobe ne za mu yi karatun ƙarshe domin a rufe wannan tafsiri insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai yan uwa.